Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Rabin Ilimi. Kamar yadda kuka sani, shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙon tambayoyinku akan tashar mu domin amsa muku tambayoyinku, wanda muke tattauna da Sheikh Malam Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe, wanda shine yake amsa muku tambayoyin da masu kallo suka turo da shi. Malam, za ka yi sallama ga masu kallon mu.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tambaya ta farko tana cewa, Malam, assalamu alaikum, don Allah malam, menene hukuncin wanda in yana saduwa da matarsa baya samun gamsuwa da ita, wato biyan buƙata, har sai ya ji a ransa yana saduwa da wata mace daban wadda ba matarsa ba, ko ya kawo wata mace a ransa kafin yake samun gamsuwa? Na gode sosai, Allah ya ƙara rayuwa albarka.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahla, amma ba'du. Alhamdulillah, wannan makonnin baya da muka tattauna a wannan fili namu, mun tattauna tambaya makamanciyar wannan. Ɗabi'a ce wadda ba ta da kyau, kuma abin da yake haifar da wannan ɗabi'ar shine wato sanya wasu matan a zuci bayan matarsa, waɗanda yake mu'amala da su yau da gobe ko yake ganin su yau da gobe ya san su, ya kalli wata ya sa ta a zuciyarsa da sha'awa. Wannan shine yake haifar masa da idan ya kasance alaƙarsa da matarsa sai riƙa ganin waccan matar ce, sai riƙa kawo waccan ɗin da saboda ita yake kawowa a zuci, ita yake sha'awa, ita yake ƙaunar ya ga ya jima'i da ita. Da haka ko ya zo yana jima'i da wata matar sai ringa kawo sunan waccan ko kuma fuskar waccan ya riƙa ganin haka. Wannan abu ne wanda yake ɗabi'a ce mara kyau ƙwarai da gaske, kuma haramun ne. Wasu daga cikin malamai ma na ganin yin hakan wato yana kaiwa zuwa ga aikata zina ne, domin kai kana riyawa ga da wadda kake jima'i ne, ita kuma wadda kake jima'in da ita wadda kake riyawar ba halal bace a gare ka. To idan da kuma wani abu ne wanda ba kai kake kawowa ba, wataƙila kawai zuwa maka yake ba yadda za ka yi, to wannan shine ba zai iya kaiwa zuwa ga haram ba, domin ba kai ne ka ƙirƙiri abin ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah shine yake iya ɗora mutum abin da zai iya, ko Allah baya ɗora mutum sai abin da zai iya. To wannan ka riga ka ji abin ya riga ya same ka. Sannan Allah subhanahu wata'ala baya kama mu da abin da zukatanmu suka wato ainihin ya ɗarsu a zukatanmu, sai abin da mu muka yi ƙoƙarin muka yi yunƙurin mu aikata shi da kanmu. Saboda haka in kai ne kake ganin cewa bari ka kawo ta, in ka kawo ta a zuciyarka za ka fi samun gamsuwa, to wannan kai ne ka kawo. In kuma haka kawai abin ya ɗarsu a zuciyarka ba yadda za ka yi, to wannan babu wani hukunci da za ka iya yi dangane da abin da ya shafi wannan. Amma dai ba wani abin nan ba ne wanda yake ya abin nan. Sai dai abin da za mu kalla na biyu a ƙarƙashin wannan ɗin shine, shin akwai wani fifiko tsakanin ita matar tasa da wannan ta fuskar wata mu'amalar yau da gobe? Idan akwai wani abu, to yana da kyau ya shawarci matarsa ya ce ta rinka kaza, ta rinka kaza, ta rinka kaza. Ta iya yiwa wannan abubuwan da take shine yake jawowa hankalinsa yake koma zuwa ga waccan, har yake kawo wannan abun a zuciyarsa. In wani abu ne da ya shafi tsafta ko ta ɗabi'a ko wani ko wata shiga, wataƙila wannan ne yake haifar da haka. In shi yake haifarwa, sai ya shawarci matarsa akan ita ma ta rinƙa yin haka. In kuma haka kawai abin yake zuwa, to wannan wani abu ne daban. Muna fatan Allah ya kiyaye, amma dai ɗabi'ar ba ta da kyau ƙwarai da gaske. Na'am.
Amin. Tambaya ta gaba ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Aminu a nan Libya. Malam, ni ne na yi mafarki, sai na tashi na tafi in yi ɗahara, sai na ga wando na ruwa ya zuba, kuma na wanke wandon. Bayan na wanke shi sai na ga fari-fari a jiki bai fita ba. Shin malam, wannan wandon zan iya yin sallah da shi ko kuma yaya?
To, ya danganta da yadda abu ya same ka. Idan wato maniyyi ya taɓa jikin tufafi, ko riga ne ko wando ne duk ya taɓa, ko kuma mu ce jinin haida ya taɓa jikin tufafi, abin da ake hanya ta farko da ake fara bi a kansa shine Manzala sallallahu alaihi wasallama a hadisi na Aisha cewa a kankare. Da haka idan kana da wani makatsi sai ka katse shi, in ka katse ka katse, in ya katsu to.
To wannan ya ba da dama za ka iya sallah da abinka. Wannan ɗan shauran alamun da yake gurin wannan ba zai cutar da kai ba, ko da jinin haida ne. Idan babu wannan, in ya bushe kuma za ka iya kankarewa da farcenka, ka soshe shi da farcenka. In ka kankare shi haka to ya fita, ka hure iska ta tashi, wannan shauran alamun ba zai cutar da kai ba. Idan kuma bayan ka haka ka sa ruwa ka murza haka, ka sa ruwa ka matse, to wannan shi ma haka ya riga ya fita. Alamun cewa ga gurin zaren ya ɗan dafe sakamakon wani bakon abu da ya taɓa zaren, wannan baya cutar da mai sallah, babu wani abu da zai mutukar an katse ko kuma an wanke ko an karce shi ko an soshe shi. In dai an yi haka to ba zai cutar da mai sallah ba. Wannan zaka iya sallah ka babu wani abu, hadisai sun tabbata akan wannan. So da haka babu komai a wandonka tunda ka tabbatar mana da cewa ka wanke. To tunda ka wanke, alhamdulillah, babu wani abu. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, 'yar ƙaramar mace za ta iya karanta Nobel, littafin Hausa da ake rubutawa marubuta kenan?
To wannan ai ban sanin ba shi da alaƙa da malaman musulunci kai tsaye. Mutum zai iya karantawa ko ba zai iya karanta, ban san abin da yake cikinsa ba, tunda an ce Nobel ko littafin Hausa, to littafin Hausan ya danganta me aka faɗa a ciki. Idan wani abu aka faɗa a ciki mu wanda ya shafe mu, misali a ɓangaren abin da ya shafi harkar addini, wataƙila an yi wasu zantuttuka na batsa a cikin littafin, an faɗi wasu hanyoyi da ake bi na jima'i ko na saduwa ko kuma na fitsara ko na rashin kunya, to wanda mu ta ɓangaren mu za mu ce bai halatta ta karanta ba, domin karantawar ta da sha'awa ne ga wanda yake karantawa. Sannan in ya karanta kuma sha'awarsa ta motsa, yana koko sai ya ga yadda zai ya kawar da sha'awarsa. Idan ko ya zama a'a labari ne na yaƙe-yaƙe, labari ne na wasan kwaikwayo, wasu abubuwa ne kawai da ba su da alaƙa da wata tarbiyya ko lalacewar tarbiyya ko wani abu, wannan mu ba shi da alaƙa da wajenmu. Saboda haka a gurinmu ya halatta ta karanta ko mun ƙanƙantar ta, matuƙar ta iya karatu zai taimaka mata ma wajen iya karantawa. Amma in abin yana da alaƙa da wani abu na rashin kyawun tarbiyya, shine mu za mu iya shiga ciki mu ce to ya halatta ko bai halatta ba. Amma matuƙar abu ne da ya shafi zantuka na yau da gobe, wataƙil soyayya ce kamar yadda suke rubutawa, wane yana son wance, wance tana son wane, ai ba a ba wane ba an ba wance, akan wani aka rubuta littafi. Wannan ba shi da wata damuwa, kawai abubuwa ne na nishaɗi, ƙirƙirarrun labaru ne ana yin su kuma wataƙila don a samu nishaɗi, da haka ba zai cutar da mai karatu ba. Wallahu a'lam. Na'am.
Tambaya ta gaba tana cewa malam, don Allah malam, wanda aka sa ya saki matar shi ba da son ran shi ba. To dai tambaya a nan ta tsaya, amma ina tunanin kamar yana so a bashi shawara ne a dangane da hakan.
To ba a sakin mace ba tare da son rai ba, ba a yi. Wanda yake sawa a saki mace ba tare da son rai ba mutum ɗaya ne, shine mahaifi ko kuma mahaifiya mace. Su ne kaɗai suke matsawa mutane akan mutum sai ya saki matarsa, sai ya saki matarsa. To matsawa a saki mace kala biyu ne. Akwai matsawa ta takurawa, akwai matsawa wato da za a ce ta an matse ka. Misali mahaifinka yana ta cewa shi fa so yake ka sake ta, ko mahaifiyarka tana cewa ni fa bana son zama da ita, sai ka sake ta. Wannan saki yayi, babu wata matsala, domin duk abin da suke maka shawara ne, inda baka saki ba bata saku ba. To akwai matsawa wanda za mu iya cewa kamar ta matsewa shine ba kwa shiri da ita, kuma danginta ko dangin matar taka kun yi rikici da shauransu, zo yayunta su shaƙe ka suna dukan ka, a matse ma wuya a ce ba za ka sake ta ko ba za ka sake ta ba, kana maƙure ka ce na sake ta. To kaga wannan ta saku gar gaskiya. Mutukar an yi haka ta riga ta saku. Mun kai haka saki bai yi ba, saboda baka saki dan zaɓar zuciyarka ba. An shaƙe maka wuya an ce za ka sake ta ko ba ka sake ta, ka ce a'a na sake ta. To daga baya wannan saki bai ba. Amma wancan na saki na shawara ko matsawa ta shawara, shawartar ka ake ka sake ta, an matsa maka ta shawartar ka sake ta, ka sake ta, ka sake ta, har sai da ka zo ka sake ta, to wannan sakin wannan yayi. Amma wannan saki da aka matse ma wuya ko aka shaƙe ka ko ana dukan ka ko aka ce idan baka sake ta ba sai na kashe ka, ko wani abu ne makamancin wannan da yake da alaka da lafiyarka ko rayuwarka, ka ce ka sake ta, to saki bai yi ba, domin baka yi niyyar sakin ta ba, babu kuma saki a cikin zuciyarka. To wannan shine abin da za ka zaɓa ka gani kai naka matsalar wacce ce daga cikin wannan. In tana da alaƙa da wannan to shine, in ba su da alaƙa da wannan kuma sai ka sake mana bayani yadda za mu fahimta, mun ba mu ma bayani insha Allah. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne wanda kuke aiko da saƙon tambayoyinku, wanda kuma Malam Hamza bin Ishaq, Imam masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe, yake amsa muku tambayoyin da kuka turo da shi. Kuna kallon shirin ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya TV, wanda za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @mmatashiya, ko kuma ku turo mana da saƙo kai tsaye akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Tambaya ta gaba ta ce, Assalamu alaikum malam, barka dai, ni ne Hassan daga ƙasar Libya. Tambaya ta ita ce, wai sai ka ji mutane suna cewa Allah ya ƙara malam nisan kwana, alhalin kuma akwai hadisin da aka ce sanda zaka zo duniya aka rubuta kwanakinka za ka yi a lokacin da ɗan adam zai mutu ba. Wannan addu'a da ake ana cewa Allah ya ƙara wa nisan kwana, hakan ko yana ƙara kwanakin ne ko yaya? Ina son in gane.
To, alhamdulillah, wannan kamar ana da yin addu'a ne don a daɗaɗawa shi wato wanda ake magana da shi wato rai. Ana gaya mutane kamar guda biyu zuwa uku. Ana gaya masu sarauta ce wato Allah ya ƙara maka nisan kwana. Ana gaya wa masu mulki irin na zamani su ma a ce Allah ya ƙara nisan kwana. Ana gaya wa kuma wato malamai su ma ana ce musu Allah ya ƙara nisan kwana. Wannan ba kai tsaye yana nuna nisan kwana in an roƙi Allah yana ƙara nisan kwana ba ne ba. Babu wani nassi da ya nuna haka, amma akwai nassoshi da suka nuna Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana inna ajalallahi idza jaa la yu'akharu law kuntum ta'lamuna. Lalle ajali da Allah subhanahu wata'ala idan ya zo, to wannan kai tsaye wato yake abin da zai faru zai faru, wato babu ba a jinkirtawa in ya riga ya zo, inda kun sani. To kun ga wannan kai tsaye ya nuna mana ranar kaza ga watan kaza, idan mutuwar ka ta zo a wannan rana, a wannan ranar za ka mutu. Idan kuma ya zama wato a banda a wato wannan, akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake karantar da mu cewa wanda yake son Allah ya tsawaita masa kwanakinsa, ya jinkirta masa bayansa, to ya sada zumunci. To wannan nasi ne karara da yake nuna sada zumunci. To amma malamai sun ta yin tawili ta yadda za a ga a haɗa hadisin da waccan aya, ya zama yaya Allah zai ƙara ma kwanaki bayan ya ce in lokaci yayi baya jinkirtawa, amma gashi nassi ya ce in lokaci, wato wannan nassin kuma yana nuna za a iya ƙara ma. Sai suka ce abin da ake nufi shine ya zama ta bayanka ana yawan ambatarka a bayanka. Shi za ka ga mutum ya rasu ana yawan cewa malam wane, malam wane, kullum sai an faɗa. Mu ɗauki misali wato da malaman mazhaba guda huɗu: al'imamu wato ainihin Abu Hanifa, al'imamu Shafi'i, al'imamu Ahmad, al'imamu Ibn Malik. Wayannan in ka tambaya kullum za ka ga musamman a yankin da ake mu'amala da mazhabarsu kullum ana magana su. Imamu Malik ya ce, Imamu Malik ya ce, Imamu Malik ya ce, ana ta maganganu, ana ta maganganu a kansu. To kaga wannan nisan kwana ne, ka mutu amma ambatanka bai mutu ba. Idan ka ɗauki irin su Shekul Islam Ibn Taymiyya, su Shekul Islam wato ainihin Abdul Wahab da makamantan su Sheikh Usman Dan Fodiyo da wasu malamai dai daban-daban waɗanda sun rasu da tsawon shekaru da yawa, wasu ma ɗarurruka sun tafi, amma ba a daina ambata su ba. In ka ɗauki sahabbai su Abubakar, Umar da shauransu, Usman, Ali da makamantansu, Abu Huraira, Anas, Aisha, Hafsa, kullum ana magana zaka ji ana cewa Abu Huraira ya ce, Sayyidina Abubakar ya ce kaza kaza. To wannan shine nisan kwanan da ake roƙa mutum cewa Allah ya baka nisan kwana. Shi sai ga cewa ka tafi amma dai kullum ana ambatar ka kamar kana tsakanin al'umma, amma adadin kwanakinka ba su kare ba. Musamman ma shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda babu wani minti ko in ce babu wani sakan a duniya da ya taba harbawa wani bai ambaci sunansa ba a duniya. In baka ambata ba wani ya ambata a yankin ku, in yankin ku ba a yi ba a wani yankin an ambata, in garin ku ba a yi ba a wani garin an yi. Kullum ana cikin ambatansa, wani ya ambata da daddare, wani ya ambata da rana, wani ya ambata da yamma. Ana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, qala rasulullah sallallahu alaihi wasallama, annabi Muhammad ya ce, duk za ka yi taji ana ta faɗa. To wannan kaga kullum kamar ma yana unguwar mu, yadda muke jin ana ambata sunansa, kai ka ce in ka fito daga gidanka za ka gan shi ne, ko kuma yana can gidan, ko kuma yana can a zaune, kamar haka ne. To shine wannan ake yi wa malamai, Allah ya ƙara maka nisan kwana, ma'ana Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka sunanka ko ka mutu a ci gaba da ambatarka. Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Na'am.
Malam, na kira mahaifiyar matata na ce mata na sakan musu 'yarsu. Sai yayanta ya shigo gida sai ya ga ana hayaniya, sai ya kira ni sai ya ce da gaske na sake ta gaba ɗaya? Sai na ce masa eh, na sake ta.
Na'am.
To shine na je wajen wani malami ya ce min saki uku ne na yi mata, sannan bana gida abin ya faru. An kira ni ne aka ce min matata tana neman maza. Ni kuma na hasala, sai daga baya na gano ƙazafi ne aka yi mata saboda ba a son ta a gidan. Malam, menene hukuncin? Malam, sakin na yi shi ne ba da zaɓin kaina ba. Malam, mene hukunci na?
Ai ba maganar ba da zaɓin kanka za ka yi magana ba. A'a, an gaya ma ga matsalar matarka sai ka ce ka saki, to saki nawa ka yi? Baka gaya mana ba. Tun daga can da ka faɗa saki nawa kai, idan saki uku kai sunansa saki uku, in saki ɗaya kai sunansa saki ɗaya. Magana ba da zaɓin kanka kai ba, gaskiya da zaɓin kanka ne. Kana da ikon da aka gaya maka ka zo ka bincika. Manzo Allah subhanahu wata'ala yana cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. To da haka idan wani abu ya faru ku tsaya ku yi bincike a kansa. Da aka gaya ma ga matarka tana neman maza sai ka ce to ina zuwa. Da ka zo sai ka bincika, kana zuwa sai ka ga abin da ya faru, za ka ji komai da komai ya tabbata an yi ba a yi ba, shikenan. Sai ka yi sakin da za ka yi a take a gurin, ko kuma bayan ka gama bincikenka ko da kwana nawa ne sai ka yi sakin da za ka yi. Amma kawai kana can kana naka shallama gyare, kuma an gaya matarka tana neman za ka ce ka sake ta, kuma an ce ma saki uku ne, ka ce kai ba saki, ah to saki nawa kai?
Yanzu kai kake da zaɓi, in saki ɗaya ne saki ɗaya ne, sai ka je ku daidaita da matarka ka da matarka. Idan saki uku kai saki uku ne ta saku. Sakamakon me? Sakamakon an riga an gaya maka wannan abin da ya riga ya faru, tunda ka riga ka saki ɗin a cikinsa. Wannan shine abin da ya kamata wato ainihin a yi. Saboda haka sai dai ka sake gaya mana cewa sakin da kai ga yadda kai. In uku kai mu sani, in ɗaya kai mu sani. Amma saki ɗaya in dai dan ka ce na sake ta ne ka tsaya iya nan, wani ya ce ma ai saki uku ne, wannan ba zai fassaru ba da saki uku ba. Saki ɗaya saki ɗaya ne. Na sake ki kuma za a tambaye ka ne saki nawa, sai ka ce saki ɗaya ne, shikenan alhamdulillah. A'a saki biyu ne, a'a saki uku ne, wannan duk ruwanka ne, kai kake da zaɓi ka yi. Kuma ka ce ba da zaɓin kanka ba ne, wa ya shaƙe ka? Ba wanda ya shaƙe ka, ba wanda ya doke ka, a hasala kake zuciyarka. Kuma ga shi abin da aka gaya mana a shari'a, idan wani abu ya faru mutum ya tsaya ya nutsu kafin ya yi hukunci, ya tabbatar sannan ya yi hukunci. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Shin menene hukuncin iyaye su tursasa wa ɗansu auren yarinyar da baya so?
To, ba daidai ba ne mutum ya auri yarinyar wadda baya so. Wannan iyaye sukan yi haka ne saboda suna ganin kamar ko za a samu wani zumunci, kulluwar zumunci, ko kuma suna ganin wato kamar daga baya zai zo ya warware ya ce yana son ta a ci gaba. Aure ana yin sa ne da soyayya. Allah maɗaukacin sarki ce ya fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i, ko auri wadda kuke so daga cikin mata. Kaga tunda an ce ma ɗaba lakum, wanda kuke so, wanda zuciyarku ta yi musu daɗi, shi za ka aura. Kar ka je ka auri wadda baka so, domin ka auri wacce baka so, in ka shigo ka ganta ranka ɓaci zai riga yi. In ta yi ma magana haushi za ka ji, duk abin da za ta yi ma ba za ta burge ka ba, sakamakon baka son ganin ta, baka jin daɗin mu'amala da ita. Haka kuma shine za ka samu wani mutum ko da ma wato mu'amala auratayya suke da ita, tunda baya son ta, to sai zuciyarsa ta riƙa kawo waccan wadda yake so kuma ta wani guri wadda ita yake kawowa yake surantawa a nan, kamar yadda muka faɗa tun a farkon wato ainihin tattaunawar mu. To saboda haka bai halatta a aurawa mutum matar da baya so ba. Kana so ba na so, ka yi haƙuri, a yi haƙuri, shikenan a bashi wanda yake so. In dai lafiya lafiya babu wata matsala, a auro wanda ake so shine abin da ya kamata. Mace ma ba a ce a yi mata auren dole ba, balle namiji a ce sai an masa auren dole. Allah ya taimake mu. Na'am.
Salam malam, sunana Umar, ni ɗan Nijar ne. Ina son wata yarinya, ita ma tana sona, amma babarta bata yarda da ni ba. Mutum
Na'am.
in tun bata da wayo muke tare, sai yanzu da ta girma sai kuma ta ji ita ma bata so na.
To ai magana ta ƙare. Ta ita ba ta son ka, iyayenta ba sa son ka, sai ka tattare naka naka ka koma ka nemi wacce kake so. Babu wani abin da za a yi, tunda mu ba za mu gaya mata yanzu mu ce ta so ka ba, kaga ta so ka, tunda shi soyayya ba umarni ake ba. Duk soyayya ba a mata umarni sai dai shawara. Ka ce wane wance je ki so wane, ba a yi. Shi so da kake ganin sa ba wai zaɓarsa ake ba, shi ɗarsuwa yake a zuci. Haka kawai in ka ga wani sai ga kana son sa, kuma ka ga kyansa, ka ga yayi maka, ka ga dai komai yayi maka yadda kake so. Ba wani ne zai gaya ma so wane ba ka ce na so shi, sai dai akan shawarci mutum, wane ya ka nemi auren wancan mana, to shike da sai kai. Saboda haka tunda ta ce ba ta son ka yanzu ta girma, ka yi haƙuri, duk wahalar da kai ka bar wa Allah, ka nemi wata, kai fatan Allah ya saka maka da alkhairi. To idan ka samu wata kuma sai ka ga hankali ya kwanta, ba kai ɗawainiya irin waccan ba, kuma ta so ka, ka yi aure an zauna lafiya. Ita ma wannan ɗin ba wai wani Allah ya zaka ya ka batta kawai, ita ma Allah ya bata wani, kai mata fata Allah ya bata wani wanda take so, shikenan sai ta je ta aura, ita ma su zauna lafiya. Dama ana yi irin wannan, dama neman aure da auren kansa duka ɗan uwan caca ne. Bambancin su da caca a ce an cinye wani ko an cinye wani, mutum da ya fara neman aure bai sani ba zai samu ko ba zai samu ba, haka zai ta kashe kuɗi, yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi. Idan aka zo kuma aka ɗaura auren shi ma bai sani ba, auren zai yi danko, zai zauna ko ba zai zauna ba, shi ma wani abu ne ga Allah subhanahu wataala. So da haka haka za a yi ta fara zama, ana tafiya ana tafiya a hankali, shekara 1, 2, 5, 10, sai ga tafiya ta tafi, aure Allah ya sa masa albarka, wataƙila ma har ka ga wani ne zai rufe wani a cikinsu. Muna fata Allah ya mana jagora. Saboda haka ina baka shawara ka nemi wata ƙwarai da gaske. Na'am.
To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na yau.
Wanda muka tattauna akan tambayoyin da kuka turo tare da Sheikh Malam Hamza bin Usman, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe. Za ku iya turo mana da saƙo ta kan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To Malam, za a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya TV, wanda kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @mmatashiya. Ko kuma ku kira mu ko turo da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. A madadin jagoran Mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na gabatar Amina Tar Muhammad Ruskuwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.